Bismillahirrahmanirrahim. Babbar sakayya. Babi na 15. Kar ku manta da like, comment and gode. Da kamar ba za su zo ba, sai sojojin suka daka musu tsawa. Aiko da sauri suka ƙaraso gaban Alhaji Abdulhamid. Suna zare idanu. Kallon su ya ɗan ya ce, amma dan Allah mutanen da ke gidan nan fa. Wai su inna. Wai su inna suka haɗa baki suka faɗa suna zare idanu. Eh su. Ai yanzu inna ce kawai a gidan sai Auwal. ‘Yarta Zainab kuma ta ɗau ‘yarta ta gudu. Dama kuma ‘yar shegiya ce. Da sauri Alhaji Abdulhamid ya ɗaga mata hannu ya ce, ya isa ka, ban tambaye ki wannan ba. Dama gurin Auwal da inna muka zo. Maza ki shiga ki ce ana sallama da inna. Idan ta ce su waye, ki ce mata mahaifin Nafisa ne. A gigice waɗannan matan da sauran mutanen gurin suka ƙara kallon sa. Cikin mamakin abin da suka ji ya faɗa. Mahaifin Nafisa suka ƙara maimaitawa. Alhaji Abdulhamid ya ce, eh haka na ce. Ko jira kuke na sake maimaitawa? A'a, mu mun isa. Bari na kirawo su. Jiki na bari suka shiga gidan. Kamar za su yi tuntuɓe. A zaune suka samu inda Auwal da inna ta zabga tagumi tana tunanin ko ina su Nafisa suke a halin yanzu. Kwatsam ta ji sallama waɗannan matan. Da sauri ta ɗago tana cewa, lafiya Hajiya Lantana kuka shigo min gida a firgice? Lafiyar kenan. Mu ma ruɗa mu akai, ba mu muka ruɗa kanmu ba. Ban fahimta ba. Za ki fahimta idan kika fita waje. Waje gurin wa? Wani mutumi ne a waje ya zo da motoci sun fi 30 da sojoji. Ya ce na kira ki, wai mahaifin Nafisa ne. Murmushi ne ya kubce wa inna, bata san sanda hawaye ya zubo mata ba. A take ta durƙusa a ƙasa ta yi sujjada. Ta dago ta daga hannu sama ta ce, alhamdulillah. Ashe dama zan ga wannan ranar ba tare da na mutu ba. Allah mun gode maka. Hajiya Lantana da ƙawarta baki da hanji suka saka. Suna kallon ikon Allah. Auwal ta tasa ta ce, Auwal, tashi mu je ga mahaifinku ya zo. Mahaifinku kuma dama yana raye? Eh Auwal, ka zo ka ga mahaifinka. Ka zo ka ga yadda ubanka yake da gata. Ka zo ka ga yadda maƙiyan ‘yar uwarka Nafisa za su yi. Tashi ya yi jiki a sanye bi bayan ta har suka ƙarasa wajen. Yadda Auwal ya ga dandazon jama'a ne, abin ya bashi mamaki. Ga sojoji sun fi 100 a gurin. Mamaki ne ya cika sa. Kadda ya ce duk yawan sojojin nan masu takewa mahaifinsa baya ne. To amma idan har haka ne, me yasa mahaifinsu ya bar su a wahale? Ya bar rayuwarsu ta zama abin tausayi? Ita kwa daman inna ba ta yi mamakin ganin haka ba. Domin ta san wane ne Alhaji Abdulhamid. Tun ba yanzu ba. Ƙarasowa suka yi har ƙasa suka tsugunna suka gaishe ta. Cikin fara'a ta amsa ta ce, kun zo gurin Zainabu ko? Allah sarki, sai dai kun makaro. Ni kaina ban da tabbacin inda suke a yanzu. Murmushi Abba ya ce, a ai suna tare da mu. Daman zuwa muka yi mu tafi da ke da Auwal. Mamakin abin inna ta yi sosai, sai kuma ta ce, tom ku shigo mana ko ruwa ku sha, in ya so sai mu tafi. A'a inna, wucewa kawai za mu yanzu, ku shiga mota mu tafi. Alhaji Abdulhamid kuwa kallon Auwal yake cike da tsantsar so da ƙauna. So yake ya rungume sa, amma ya ga yaron sai haɗe rai yake, kamar baya farin ciki da ganinsa. Babu yadda ya iya, a haka ya juya zai shiga mota. Sai kuwa Auwal ya rungume sa ta baya ce, Daddy. Wata ajiyar zuciya ya saki ya goge ƙwallon da take shirin fitowa daga idonsa ya ce, na'am ɗana. Kama hannunsa ya cikin nishaɗi da farin ciki suka shiga motar. Ita ma inna shiga ta. Shi ma Abba bayan ya gama raba mutanen unguwar dami damin kuɗaɗe, sai ya shiga motar suka soma tafiya har suka fita daga unguwar. Mutanen da ke unguwar ko kowa sai magana yake akan abin da ake yi wa Nafisa, sai suka ji ina ma basu taɓa ƙyamatar ta ba. Ita kuwa Hajiya Lantana mahaifiyar Fatima ƙawar Nafisa, ji ta yi da ma a ce bata ƙyamaci Nafisa ba, da ta bar su a tare bata raba su ba. Sai gashi ashe yarinya 'yar gidan shahararrun masu kuɗi ne. Shi kuwa wannan mutumin da ya taɓa jawa Nafisa hijabi, haka ya zauna ya rinƙa kuka yana cewa, daman yarinyar nan ta faɗa min cewa 'yar shegiyar da ka raina wata rana za ta taimake ka, kuma sannan duk abin da ka yi wa ɗan wani dole za a yi wa naka. Sai gashi kuwa na gani, ni hijabi kawai na riƙe mata, amma ni tawa 'yar har fyaɗe aka yi mata. Yanzu gashi da kuɗin da baban 'yar shegiya ya bani, da shi zan ma 'yata magani. Allah sarki Nafisa baiwar Allah. Ashe yarinya da ubanta muke ta aibata ta. Nan dai ya zauna ya gama kukansa ya tashi. Baba Kabiru kuwa waɗanda ya sa suka watsa Nafisat acid ne suka cafke shi a wani kango. Sai gana masa azaba suke suna cewa, shege, wallahi sai mun yi maganin ka.
Ka saka mun lalata yarinya fuska, bata ji ba bata gani ba, kuma ka hana mu kuɗin mu. To wallahi ko ka biya mu ko mu maka sabuwar kaciya. Ihu Baba Kabiru yake yana Allah wadai da mai irin halinsa. Hakika sai yanzu ya san bai kyauta ba. Sai yanzu ya fahimci zaluncin yarinyar yayi. Shi yasa Allah ya fara hukunta shi da haka. Yanzu gashi kuɗin da zai ba su ɓarayi sun tare shi sun kwashe. Ba shi da wanda zai ba su, sai dai su yi masa kaciya. Allah sarki bawan Allah, haka suka yi ta jibgarsa kamar an samu jaki har sai da ya daina motsi. Da suka tabbatar ya galabaita ba zai iya tashi ba, sun karya masa ko ina na jikinsa. Hatta ƙafarsa sai da suka karya. Sannan suka ɗauko shi suka fito da shi waje, suka rugar da shi a jejin suka kama gabansu. Tun da gari ya waye Nafisa ta ci kwalliya tsaf da ita da sauran ƙannensu Amra da kuma su Umma. Sai suka koma kamar ba su ba, musamman Nafisa, don kwanciyar da ta yi a asibiti AC ta ratsa fatarta. Ta wani kwanta ta yi kyau sosai. Fuskan nan kuwa daman kun san akwai kyau. Suna zaune a falon ana ɗan yin hira jifa-jifa. Ana yin shiru. Sai ga su Janaral sun shigo ɗauke da sallama a bakinsu. Assalamu alaikum. Ai da gudu Nafisa ta miƙe kamar an tsikare ta. Ta yi cikin ɗakin Momi a guje. Mamaki ne ya kama Janaral. Wai har yanzu yarinyar nan ba za ta daina tsoro na ba? Ina ga dai ka zama dodo. Mejo ya faɗa yana dariya. Momi kuwa haka ta ce, ni dai na ga yaro da fitina. Sai faman tsorata min ya kake. Ka kiyaye ni fa. Allah Momi, ba abin da na yi mata. Ka manta ka ta karkare ka sharara mata mari? Kai Momi, to shine bata manta ba? Naga fuskar da na mara ba ita ce yanzu ba. An cire ta. A ita ma sai ta manta, bari na je na same ta. Wallahi kun ka sake ka ji. Haka kurin ka bar min yarinya ta huta, na faɗa maka. Gidan sama da ta ƙasa ya haɗe kamar zai yi kuka. Ya samu guri ya zauna. Shi kuwa Mejo Abdallah dariya ya ce, haba bi. Kai fa namiji ne, kada ka ba da mu mana. Harara Janaral ya watsa masa, ya yi tsaki ya juyar da kai. Tunda Badde ta tafi ta bar Baddo a asibiti, a lokacin ya rasu ya yi kuka har ya gaji. A nan ne aka sanarwa da ɗan sandan da ke jiransa ya rasu. Gashi an nemi Baddo ƙasa ko sama an rasa. Babu yadda suka iya, haka aka ɗauke shi zuwa gida. Aka sako Abba Fahimna domin a yi masa jana'iza. Idan an yi sadakar uku sai a yanke mata hukunci. Bayan an yi komai, an yi masa sallah, an kai sa makwancinsa, aka dawo. Duk inda Abba Fahimna ta motsa, 'yar sanda mace na biye da ita har aka yi uku. Daga nan kuma aka maida ta hukuma ta tantance laifukan da ta aikata. Aka yanke mata hukuncin shekara 35 a gidan yari. To a yanzu ma Abba Fahimna shekarar ta 55. Idan ku haɗa da 35 ta kai shekara 90. Kafin nan ta mutu a gidan yari. A taƙaice dai Abba Fahimna babu ita babu fitowa. Mutuwa ce ita za ta raba ta da kurkuku. A lokacin da Shafi'u ya ji wannan baƙin labarin, ya yi kuka har ya gaji. Ƙarshe dai babu yadda ya iya, don ita ma Badde bai san inda ta nufa ba. Haka ya samu ya yi aurensa, ya auri wannan yarinya Fatima, ƙawar Nabiha, wanda suka je Islamiyyar su tare. Nan ya gyara gidansa ya zaman sa abinsa. Mejo Abdallah ya zo ya ba sa kuɗaɗe da yawa, sannan ya ƙara masa girma a wajen aiki, kuma ya masa kyauta mai tsoka, sannan ya taya sa murna. A harabar gidan aka yi fakin ɗin motocin suka fito. Dukan suka rankaya cikin gidan, kowanne zuciyarsa cike da farin ciki. Tunda Nafisa ta hango innata ta windo ta gitto falon da gudu ta faɗa jikinta. Inna dai kallonta kawai take domin ta kasa gane wace ce. Sai da Umma ta ce, "Inna, wannan fa Nafisan ki ce." Farin ciki ne mamaye zuciyar Inna, ta ce, "Yanzu Nafisa ta ce ta da haka, amma na ji daɗi, na yi farin ciki sosai. Auwal, kalli yadda fuskar ‘'yar uwarka ta dawo." Shi dai Auwal gaba ɗaya kunya da dana sani ya ishe su. Ji yake kamar Nafisa ba za ta yafe abin da ya mata ba. A da ya tsane ta, ya ƙyamace ta. Sai dai yanzu ya yi dana sanin abin da ya yi. Zai rungumi ‘yar uwarsa ya ba ta haƙuri, amma kuma ya kasa. Nafisa kuwa bata saka komai a zuciyarta ba, ko daidai da rana ɗaya. Bata taɓa jin haushin ɗan uwanta ba. Shi yasa yanzu ta yi tunanin ko dai bai gane ta ba ne yasa ya kasa zuwa ya rungume ta. Hakan yasa ita ta ƙaraso gabansa ta rungume sa ta ce, "Auwal, baka gane ni ba ne?" Kuka Auwal ya saki ya ce, "Don Allah ya Nafisa, ki yafe min duk abin da na yi miki. Kai gaskiya na ji daɗi yau kai ne ka kira ni da yaya. Eh, ki yi haƙuri ni dai." Murmushi ta ce, "Ni dama ban taɓa jin haushin ka ba ƙanina. Ina son ka.
Kuma babu abin da kai min. Idan ma da akwai, na yafe maka. Murmushin jin daɗi yayi tare da ƙara rungume ta. Nan take General ya yi tsaki ya bar wurin. Shi kuwa Mejo dariya ce ta kubuce masa. Ya ce, "Kishi, wato ɗan uwan nata ma sai an yi kishi a kansa. Obi, ka shiga hannu wallahi." Su ma ragowar mutanen gurin bin bayansa suka yi da kallo. Shi kuwa Alhaji Abdulhamid ya riga da ya gama gane General son Nafisa yake. Ai kuwa idan wannan abin ya faru, ba ƙaramin farin ciki zai yi ba. Can ɓangaren su Amra kuwa, an yi wa Umma aiki, ta samu lafiya. Ƙwarai, jiki ya yi kyau. A kullum sai Mejo ya kira ni ne. Tana faɗa masa yadda jikin Umma yake. Domin kafin su tafi sai da ya ba su ƙaramar waya wadda za su dinga sanar masa da duk abin da ke faruwa. Tom yau ranar Litinin kuma ita ce ranar da ta kama za a sallamo Umma daga asibitin da aka yi mata aiki, wato Germany. Mu koma baya domin mu ji lokacin da Umman Amra ta farka ta samu lafiya, wani irin reaction ta yi. Germany. Amra, Amra, matso ki gani, Umma fa ta tashi. Amra da ke zaune tana cin abinci bata san lokacin da ta yi fatali da abincin ba. Ta ƙarasa gaban gadon, idon ta cike fal da hawayen farin ciki. Umma ko ware ido ta yi ta ɗaga hannunta sama, ta ga abin mamaki. Yadda tana iya motsawa, yadda da ko iya motsawa ba ta yi. Sai gashi yanzu ta samu lafiya. Zumbur ta miƙe ta riƙo hannun Amra da ke tsaye tana hawaye. Kasa magana ta yi, hakan ya sa ta rungume ta tana ɗan bubbuga bayanta. Amra, Amra ta, Allah sarki baiwar Allah. Ina son ki ƴata. Kin yi abin da ba kowace yarinya ce za ta tsaya ta kula da rayuwar mahaifiyarta kamar ki ba. A da a cikin zuciyata nake farin ciki, nake sa miki albarka saboda ba ni da bakin magana. Sai gashi yau na samu bakina ya buɗe. Zan iya motsa na rungume ki. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Ya baki miji na gari mai ƙaunar ki. Kuka Amra take tana hamdala da gode wa Allah yadda mahaifiyarsu ta samu lafiya. Ita ma Nini kukan take tana kallon su tana murmushi. Umma ce ta sake cewa, "Nini, ina Abba Fahimna?" Nini kin tambayar ta yi kamar daga sama. Nini jin tambayar ta yi kamar daga sama. A zuciyarta ba ta taɓa tsammanin ko a mafarki idan Umma ta samu lafiya za ta zauna ta ambato ko mai irin sunan Abba ba ne. Sai gashi da ke ummansu zuciyarta ta imani ce. Tana farka ta kira sunan ‘'yar uwarta, duk da kuwa ita ce ta yi sanadiyyar mutuwar Nabiha. Nini, Nini ta yi firgit ta amsa domin ta faɗa dogon tunani sosai. Na'am Umma. Tunanin me kike yi? Na sani tunani kike yi saboda na faɗi sunan ummanku, Abba Fahimna ko? Kar ki damu, ina son komai ku ina son ku kasance masu yafiya. Duniya ita kanta nawa take. Ku yi haƙuri kin ji? Ina son ku yafe mata. Umma, wai kin manta ‘yar uwata fa ta kashe? Amra ta yi kwafa ta ce, "To ke baki yafiya ne? Haba, ƙarshe ma mun samu labarin halin da suka shiga bayan barin ku gida. Ko biki ji labarin babbar sakayyar da Ubangiji ya mana ba? Idan ban da shi wa zai yi haka? Yanzu fa Badde ciki ne a jikinta, kuma cikin Baddo. Gashi kuma Allah ya masa rasuwa. Tana yunƙurin kashe shi. Sanadin yunƙurin kashe shi da Abu ta yi. Ba shi kenan ba? Shi ma fa zuwa yanzu ya ga babbar sakayya kin ga." Ita kuwa Abba Fahimna tana gargame. Maybe ma mutuwa ce za ta fito da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka abubuwa da yawa suka faru. Lallai na yadda Allah buwayi gagara misali ne. Shi ne mai yin yadda ya so da bawa. Tabbas Abba Fahimna ta ga babbar sakayya. Ni dai babu abin da zan ce muku sai Allah ya sa ku gama da duniya lafiya. Amin suka ce gaba ɗayansu. Sannan suka ci gaba da hira jefi-jefi. Wannan kuma. Mu koma cikin labari. Tunda jirgin su Amra ya taso suka sanarwa da Mejo. Gabaki ɗaya ila'irin gidan Alhaji Abdulhamid ne ke filin jirgi. Suna jiran saukowarsu. Ai kuwa ba su jima ba jirgin su ne ya sauka. Nan take kowanne a cikinsu ya baza ido domin ganin ta inda za su ɓullo. Cikin 'yan daƙiƙu su Amra suka fito daga cikin jirgin, hannunsu riƙe da ummansu. Farin ciki ne ya kama zuciyar Umma, ganin yadda Allah ya ba su dangi ba tare da sun ci gaba da rayuwa su kaɗai ba. Allah sarki, irin ta har ƙwallon farin ciki ne ta soma zuba. Gabaki ɗayansu suka rugo a guje, har da Nafisa a cikin masu gudun. Suna zuwa suka faɗa jikinsu suka rungume su, suna dariya. Umma kuwa kallon Nafisa take kamar Nabihanta ce ta dawo.
Take mata oyoyo. Allah sarki, mutuwa ba wasa ba. Idan ma mafarki take, gwara ta farka. Domin Nabiha ba za ta taɓa dawowa ba har abada. Momi kuwa da su Abba gefe guda suke a tsaye, sai faman murmushi suke cikin jin daɗi. Bayan sun koma gida ne aka shirya wata 'yar ƙaramar walima ta tarbar su Umma. Sosai abin ya musu daɗi domin sun yi farin ciki sosai da sosai. Bayan an kammala farin ciki, kowa ya ci ya ƙoshi. Aka shiga yi wa Umma ya jiki. Amsawa ta dinga yi cikin farin ciki. Wai yau ita ce a zaune da ƙafafuwanta, kuma wai yau ita ce take magana da bakinta. A gaskiya babu abin da za ta ce wa Allah sai dai godiya. Amra ce ta kalli umman tasu ta ce, "Alhamdulillah. Umma, tun da yanzu kin samu lafiya, ga ki za ki iya magana. Ya kamata a ce ki faɗa mana asalin tarihin rayuwarki. Za mu so mu ji abin da ya baro ku daga asalin mahaifarku." Murmushi Umma ta yi ta ce, "Uhum, Amra kenan. Ko da a ce baki tambaya ba, ya zama dole na sanar da ku asalina. Wace ce ni da kuma abin da ya baro ni daga Nijar. Asalina, ni 'yar ƙasar Nijar ce, irin waɗannan buzayen da ake kiransu da asalin buzuwa. Mahaifina buzu ne, mahaifiyata kuma Bafulatana ce, 'yar asalin Agadas. Iyayena 'yan asalin gaba da baya kaf cikin ƙauyenmu a lokacin babu wata yarinya da aka taɓa haifa wadda ta kai ni kyau da kwarjini a wannan lokacin. Sai dai ni na kasance mai kaifi ɗaya ce. Duk abin da nake so ko na so shi a gaba, to dole ne sai na samu. Kuma duk abin da nake so, ko da kai baka so, to ni ina so a haka. Wannan shine babban dalilin da yasa na saka rayuwata a haɗari. A lokacin da ƙanwata ta taso ana ‘yar kishiyar ummanmu, wato Abba Fahimna, ta kasance a duk lokacin da na yi wani abu ba ta da aiki sai kushewa. Komai ne bana burge ta. Haka ina ji ina gani ta ɗora min tsana mai ƙarfi kan mahaifinmu ya fi sona, kuma na fi ta farin jini da kyau. A wannan lokacin iyayenmu ba wasu masu kuɗi ba ne, amma dai mun kasance muna da rufin asiri sosai. Allah ya ba mu. A nan wata rana mun fito ɗiban ruwa da ni da ‘yar uwata Abba Fahimna, sai muka haɗu da wasu baƙi waɗanda suka shigo Nijar da niyyar ziyara. A cikin wannan baƙin maza akwai wanda ya fi kowa kyau da kwarjini a cikinsu. Kasancewar ni ban damu da kyau na mutum ko wani abu ba, kwata-kwata ban bi ta kansu ba. Na ja hannun Abba Fahimna muka wuce. Ashe ashe ita ta kamu da tsananin soyayyar wannan saurayi daga kallon farko, ni kuma ya kamu da soyayyata ba tare da na sani ba. Bayan mun ɗebi ruwan nan mun koma ne, na tadda waɗannan samarin tsaye a ƙofar gidanmu suna jiran mu. Bayan mun shiga ciki ne Umma ta ce min yanzu wasu suka zo neman mu. Nan take farin ciki ya kama Abba Fahimna na jin daɗin ta samu wanda take so. Ba tare da na ce komai ba muka juya muka fita. Muka gansu a waje. Bakin mu ɗauke da sallama muka ƙarasa. Amsa suka yi, sannan ɗaya saurayin wanda Abba Fahimna ta ji tana so a ranta shi ya fara magana, ya ce, "Am, idan babu damuwa ina son magana da ke." Cikin sauri Abba Fahimna ta ce, "Ni? A'a, ba ke ba, yayarki nake nufi." Yayata kuma? Ta faɗa tare da haɗe rai ta koma gida rai a ɓaci. Ni ma da na yi niyyar na bi ta, amma sai na fasa na dawo na tsaya domin na ji me zai ce. Kwatsam na ji ya faɗi kalma mai tsada wadda ban taɓa tunanin zan ji ina son sa a cikin mintuna ƙalilan ba. "Ina son ki, kina so na, za ki aure ni?" Shiru na yi domin magana har ga Allah a lokacin ta yi min tsauri. Hakan ya sa na kwasa gida da gudu ina murmushi. Ina shiga na ga Abba zaune tana kuka a jikin mahaifiyarta. Ba tare da na ce komai ba na wuce gurin umma na. Na bar su a gurin. Ashe ashe sun ƙullace ni a cikin zuciyarsu. Hakan ya sa tun kafin na sanarwa da babanmu, Ummu Abba Fahimna ta fara sanar masa. Abba Fahimna ta samu miji, har da cewa wai zan mata ƙwace. Ai kuwa lokacin da soyayyar mu ta yi nisa da ni da Abbas, har ta kai ga iyaye sun shigo ciki magana. Ana haka aka samu aka saka ranar auren mu da ni da Abbas. Na zata Umma Abba Fahimna ta bar ni kawai na auri Abbas ba ƴarta ba. Ashe ashe sun ƙulla wata maƙarƙashiya da ita da ƴarta. Sai da suka bari ranar ɗaurin aure na tukunna. Muna ta jira a ɗaura auren shiru shiru. Nan take na ɗauki waya na kirawo Abbas. "Assalamu alaikum." "Wa alaikum assalam, amarsu ta ango. Ban fahimce ka ba, na ji shiru har yanzu ba a ɗaura auren ba. Wa ya faɗa miki an ɗaura ai? Yaushe aka ɗaura?" Na zaro ido waje cikin tsoro da fargaba. "Ɗazu mana, ki fita waje ki gani."
Ajiye wayan ne jiki a sanye na fita. A nan ne wani mummunan labari ya tsinkaye ni na cewa an ɗaura auren Abbas da Abba Fahimna ba da ni ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na furta tare da zubewa a ƙasa sumammiya. Thomas.